Mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, ba wannan doka ce ta yi shi sarki ba. Tun kafin shi akwai Sarkin Kano. Shi yana sarki tun kafin wannan doka. So daga nan ka rushe wannan doka ma, baka rushe shi a sarki ba. Kuma ina tabbatar maka cewa babu wani mai shari'a a duniya da zai zo ya yi shari'a na wanda zai adalci ya ce ba Aminu Ado Bayero sarkin Kano, babu shi. Daga nan har sai mun je Supreme Court, sai waccan Supreme Court ita ce ta ce ba shi ba, to sannan fara duhu ila Allah, sai mu bawa Allah. Har ma tara an musu ta su biya miliyan 10 ne ko 20, na manta a ciki. Sun yi appeal amma ba su bi shi ba. To kaga tunda muna da wannan hukunci na zama a nan, ba wanda ya sai taɓa wannan law. Suka je suka ce suna son kotu tabbacewa sun yi dokar nan akan daidai. Sun yi dokar nan akan daidai, su shi speaker kenan da attorney general da ita gwamnati. Kuma su tabbatar cewa Aminu, mai martaba Sarkin Kano Aminu, ba shi ne sarki ba a wannan abin da suka nema. Ya daina kuma faredin kansa, ya daina ayyana kansa a matsayin sarki. Sai kotu appeal ta duba wannan abu, ta ce duk abin da wannan mai shari'a ta yi ba ta yi adalci ba, ba ta ma fahimci meye ba, saboda ta rushe duk abin da ta yi. To in ta rushe abin da ta yi, sai a koma abin da yake na baya. That's the position.
Wanne kenan?
A tsarin da ake da Aminu Sarkin Kano. Ba hukunci ta cewa ta rushe wannan. To tunda ta rushe, menene abin da ake yi kafin nan? Ai akwai abin da yake. Kuma abin da mutane ba su gane ba duka da abin nan din. Mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, ba wannan doka ce ta yi shi sarki ba. Tun kafin shi akwai Sarkin Kano. Shi yana sarki tun kafin wannan doka. So daga nan ka rushe wannan doka ma, baka rushe shi a sarki ba. Kuma ina tabbatar maka cewa babu wani mai shari'a a duniya da zai zo ya yi shari'a na wanda zai adalci ya ce ba Aminu Ado Bayero sarkin Kano, babu shi. Ai kamar yadda ka gani a wannan hukunci, cewa aka yi da Sarkin Kano Alhaji Aminu da shauran sarakuna gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya da Sarkin Kano, Sarkin Kano da sauran sarakuna duk ta shafe su, ne sarakuna as at today. Sai in an samu wata kotu wadda ta ce ba su ne sarakunan nan ba. Sannan kuma in ma ta faɗa, sai in muka ji ba mu yarda ba, sai mun yi appeal. Daga nan har sai mun je Supreme Court. Sai waccan Supreme Court ita ce ta ce ba shi ba, to sannan fara duhu ila Allah, sai mu bawa Allah. To wannan magana ba magana ce ta shekara ɗaya biyu na wani gwamna ko wani kowaye shi da yake gani ko ma wane ne zai zo ya ce ya yi mana karfa karfa. Mu ba wanda zai mana wani karfa karfa a Kano. Mu ba ma shakka kowa, ba ma tsoron kowa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wannan shari'a sai ta haɗe su. Ka rubuta ka ce na gaya maka. Kuma ni ɗin nan zan ba da jini na har ƙarshe dan sai na tabbatar da mutuncin Sarkin Kano da mutuncin mahaifinsa Ado Bayero, mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero, dan na san yayi adalci, dan na san ya shugabanci Kano shekara 50 da wani. Ni kaga mun ma rigima da shi, amma tun da a baya ya fahimci cewa an sa shi a wani, shi da kansa sarkin ya gaya mu, ya fahimci cewa abin da aka yi masa bai fahimta ba, ya yi da na suna abin da ya yi. Don haka ni kuma nake wannan yaƙi. Shi da kansa ya faɗa mai martaba Sarkin Kano gashi cewa ya fuskanci abin nan, mutum ɗan adam ne, zai iya kuskure. Ya yi kuskure. Kuskuren da na yi a matsayin rayuwata shine cire wannan yaro Sarkin Dawaki Aminu. Allah ka bani ikon gyarawa. Abin da ya gaya min kenan. To wannan magana da na ji, tunda mutum ba Allah ba ne, ba kuma manzon Allah ba ne wanda ake masa wahayi, to ɗan adam yana kuskure. Kuma mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, kafin ya rasu ya nemi gafura kowane ɗan adam wanda ya ɓatawa a Kano. Ba a taɓa samun sarkin da ya yi wannan a tarihin Kano. To don haka wannan abu da ya yi, mu mun yafe masa. Da abin da ya mana, in ma ya yi kuskure, mun yafe masa. Dan adam dan adam.
DW Hausa, Hausa, Hausa.